يذرون أزواجا وصية لأزواجهم متاعا إلى الحول غير إخراج. فإن خرجن فلا جناح عليكم فيما فعلن في أنفسهن بالمعروف، والله عزيز حكيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا وصية لأزواج متاعا إلى الحول غير إخراج، فإن خرجن فلا جناح عليكم فيما فعلن في أنفسهن من معروف، والله عزيز حكيم. Jiya mun kwana karatunmu inda ana cikin maganan saki da abubuwan da ya dace a bawa macen da aka saka da wanda mijinta ya mutu, watannin da ya kamata ta yi, sai kawai muka ji an kira sallah. Menene kiran sallan? Shine hafizu ala salawati was salatul wusta wa qumu lillahi qanitin, fa in khiftum farijalan aw rukbanan, fa iza amintum fazkurullaha kama allamakum ma lam takunu ta'lamun, wallazina yatawaffawna minkum. Ana cikin maganan saki sai kawai Allah ya shigo da maganan sallah. Malamai suka ce ai ba matsala, dama ita sallah kuna cikin lamurorinku na yau da gobe, sai kawai sallah ya shigo. To ana cikin maganan sallah, maganan sallah yana karewa sai aka koma maganan saki. Wallazina yatawaffawna minkum wa yazaruna azwajan wasiyatan li azwajihim mata'an ila al-hawli ghayra ikhraj. Wa inda suka saki matansu, wallazina yatawaffawna minkum, wanda suka mutu a cikinku, wa yazaruna azwajan, suka bar matayensu, to wasiyatan li azwajihim mata'an ila al-hawli ghayra ikhraj. Ya zama su mazan sun yi wasiya ma matan akan cewa za su zauna, za su shekara a cikin gidan, a cikin gidan za su yi zaman takabansu. Ma'ana mutum ne yana cikin zaman, yana cikin jinya, sai ya yi magana ma 'ya'yansa ko cikin gidansa cewa idan na mutu, matata wacce ta zauna a cikin gidan nan, abincin sto a bata da abin sha duka a bata, ta yi zaman takaba, ba a cikin gadonta ba, a'a, a nan cikin gidan ta zauna ta kai shekara ɗaya. Malamai aka ce wannan aya, ayan da ta muka bari a baya, wallazina yatawaffawna minkum wa yazaruna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna, ita ce take nuskhan wannan aya. Ma'ana ayan mansukhiya ce amma an bar tilawanta. Da idan mutum ya mutu, matarsa za ta zauna a cikin gida, kamar karatunmu na baya, za ta zauna a cikin gida shekara ɗaya. To shine wannan ayan baya sai ta zo tana magana, a'a, idan mazajensu sun mutu, ya tarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa asharan, su zauna a cikin gidajensu wata 4 da kwana 10. Kaga kamar an yi nuskan wannan, an bar tilawanta kenan. Dama akwai wanda akan yi nuska a ɗaga tilawa a ɗaga hukunci, akwai wanda akan yi nuska a bar hukunci ga tilawa. To wannan an bar tilawa amma an ɗaga hukuncinta. Wasu kuma suka ce a'a, ai tana nan ayan mata'an ilal hauli ghaira ikhraj din, idan ta yi wata 4 tana ta kaba da kwana 10 sai ta ce za ta fita, to kar a hana ta fita. In kuma ta ce za ta zauna, kar a ce ba za ta fita ba, a'a, in ta ce za ta zauna a batta ta zauna. A wasu suka ce ayan a zaman da za ta yi, abin da za a ciyar da ita da abin da za a shayar da ita baya cikin gadonta. Ita gadonta da iya gadon mace ta kenan idan mijinta ya rasu ta zauna a cikin gida a ciyar da ita shekara ɗaya. Sai aya ta sauka ta cewa Cewa da ayan cikin UC ta sauka, walahunna rubu mimma taraktumu in lam yakul lahunna walad, fa in kana lahunna waladun falahunna sumunu mimma taraktum min ba'di wasiyatin. Idan ba ta da ɗa, za ta yi zaman takaba, ta mutu, mijinta ya mutu ya batta, to za a raba gado kashi huɗu, tana da kashi ɗaya. Idan tana da ɗa kuma, to za a raba shi kashi takwas, tana da kashi ɗaya. To shine Qur'ani yake magana a nan wajen, mata'an ilal hauli ghaira ikhraj. Fa in kharajna, in kuma suka ce za su fita, to fala junaha alaihima, wasiyatan li azwajin mata'an ilal hauli ghaira ikhraj. Fa in kharajna fala junaha alaikum fima fa'alna, ba laifi akan abin da su matan za su kaddamar na neman aure ko na sa turare ko na sa sabin kaya, fima fa'alna fi anfusihinna min ma'ruf, ba laifi akan abin da za su kaddamar ma kansu min ma'rufin, ta hanya da ta dace, hanya mai kyau da shari'a ta yadda su yi. Wallahu, sani shi Allah, al'azizu, mabuwayi ne, hakimu, mai hikima ne.
وللمطلقات متاع بالمعروف حقا على المتقين. كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تعقلون.
وللمطلقات متاع بالمعروف حقا على المتقين. كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تعقلون. A Ƙur'ani yana ba da labari, dama a baya an yi maganan macen da aka saka da wacce mijinta ya mutu, da wanda sakin na komawa ne ko kuma a'a, sakin ba na komawa ba ne, duk dai mun yi bayani. To a nan kamar Allah yana ba da kanun labarai da aka gama hukuncinku, ya zama cewa an ƙara tuna maka, kar ka manta, walil mutallaqati mata'un bil ma'rufi. Ba wai kawai matan da mazajensu suka mutu ba, a'a, hadda su wa'inda aka saka. Walil mutallaqati mata'un bil ma'rufi, matan da aka sake su ma suna da mata'un, wani abun arziki da za ku ba su, lil ma'ruf. Walil mutallaqati mata'un bil ma'ruf haqqan alal muttaqin, haƙƙi ne akan masu tsoron Allah, masu takawa. Ka san a can baya aka ce haqqan alal muhsinin, haƙƙi ne akan masu kyautatawa. To za ka iya cewa, to ni dai ba mai kyautatawa ba ne, don haka ban da daman da zan iya bata. Sai Allah ya biyo ka yana ƙara gaya maka haƙƙin nan fa da na ce ku ba wa matan da kuka saka, haqqan alal muttaqin, haƙƙi ne akan masu tsoron Allah. Dan ba wanda ya isa ya ce baya tsoron Allah. In kai ba muhsini ba ne, to kai muttaqina ne. In baka cikin muhsinina, to kana cikin muttaqina. To kar ka hana kanka. Menene zaka ba wa mace? An ba da labarin jiya abin da za a ba wa matan, aka ce alal mu'si'i qadruhu wa alal muqtiri qadruhu. Akwai daidai abin da za ku ba wa matan, mai yalwa ya ba wa mace. Misali, ka saki mace, baka taɓa ta ba, baka sa kuɗin sadaki ba. Allah ya ce to a nan duk abin da ka bata na kyautatawa, alal mu'si qadruhu, wanda yake da yalwa ya yalwata a wajen bata. Muka yi misali, in gida ne ka ɗaura wa mace aure, baka tare da ita ba, amma ka ce cewa eh, gidan nan nawa na gefe kaza, a bata ita da iyayenta, a ce su yi haƙuri, ba zan iya zama da matan ba. In kuma ba ka da arziki, ka ce cewa ga ɗan 100,000 ko 50,000 ko 10,000 ko nawa ne iya ƙarfinka, tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam, wani sahabi ya gaya masa cewa ya saki mata bai taɓa ta ba, amma ba ya da arzikin da zai bata. Sai Annabi ya ce to ko hula ne ka ɗauka ka bata, ko hulan kanka ne ka ɗauka ka bata. To a nan shine Alƙur'ani yake magana, walil mutallaqati mata'un bil ma'ruf. Su ma matan da aka saka, idan in ma saki uku ne, in ma saki biyu ne, duka dai saboda raɗaɗin saki baya da daɗi. In ta koma gida, da kai kake riƙe da ita, yanzu kuma ita za ta koma ta riƙe kanta. Shine Allah ya ce ka bata wani abun alheri da zai warkar mata da raɗaɗin sakin nan da aka mata. Hakan haƙƙi ne akan alal muhsinin. Kadhalika, haƙiƙa Haka ya kasance, yubayyinu Allahu lakum ayatihi, Ubangiji yana bayyana muku ayoyin shi, la'allakum taqilun, ko za ku hankalta akan ayoyin nan da ya baku. Da ba dan ya ba da ayoyin nan ba, ba ku da wani hikima da za ku sawo. Tsakanin Annabi Isa da Annabi Muhammadu shekara nawa? Ana neman 600 da wani abu. Akwai wanda a cikin wannan zaman lokacin kuka ga ya kawo wani abu na addini ya bayar? Ba a samu ba. Da ba dan zuwan Annabi ba da zuwan Alkur'ani, da ba mu samu wannan ayoyin ba. To shine Allah yake gaya mana cewa ya ba da wannan ayoyin ne don mu hankalta.
ألم تر إلى الذين خرجوا من ديارهم وهم ألوف حذر الموت فقال لهم الله موتوا ثم أحياهم.
Inna Allah lazu fadlin ala nas.
إن الله لذو فضل على الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون.
ألم تر إلى الذين خرجوا من ديارهم وهم ألوف حذر الموت فقال لهم الله موتوا ثم أحياهم إن الله لذو فضل على الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون. Sai wani ƙarin karatu kuma da Alƙur'ani zai shiga. Menene ayan da za ta shigo take karantar da mu? Tana karantar da mu ne duk ƙaddaran da Allah ya ɗaura maka, baka isa ka gudu mata ba, sai ta same ka. Sannan kuma da yawa daga cikin mutane gudun ƙaddara yake sa su ta musu raɗaɗi, ta musu zafi. Da Allah zai ƙaddara maka abu, ka yi facing wannan ƙaddaran, duk zafinta, duk nauyinta, ka karɓa, ka ce ka yadda Ubangijin da ya ɗaura ma yana kallon ka, bai manta da kai ba, da ƙaddaran ta zo maka da sauƙi. To shine Allah yake kawo mana karatu a nan, don idan muka ji karatun da za mu ɗauka a ciki shine mu yadda da ƙaddara duniya take, duk zafinta. Yana daga cikin rukunan imani yadda da ƙaddara, cewa da ɗacinta da zaƙinta duka ka yadda daga wajen Allah ne. Alam tara ilal ladina kharaju min diyarihim, ya Rasulallahi, shin baka gani bane? Baka gani, baka ga, alam tara ilal ladzina kharaju, baka ga waɗannan wanda suka fita daga cikin gidajensu, kharaju min diyarihim wa hum ulufun hazar al mauti, su ɗin nan sun kasance suna da yawa, wai sun gudu ne saboda gudun mutuwa, sun fita daga cikin gidajensu ne. Nan kaji Alkur'ani yana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam, alam tara, shin baka gani ba ne? A ƙa'ida alam tara, baka gani ba, ana yi da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ana yi da wanda mu muke ji yanzu. Sahabbai da ake maganan mutanen Banu Isra'ila, sun gansu ne da ido? Ba su gansu ba, amma Allah ya ce ba ku gani ba ne? Malamai suka ce abin da ya sa ake cewa alam tara, abubuwan da mutum yake ganin abu, yake gani da su, yake karɓan ilimin abu da shi, ko ya taɓa, ko ya sunsuna, ko ya ɗanɗana, ko ya gani, ko ya ji, wannan su ne hawasul khamsi, abinda suke baka ilimin abu. In wannan abun bai baka ba, to ba za ka gani ba, ba za ka ji ba, ba za ka san ilimin shi ba. To me yasa Allah bai ce alam tasma'u ko alam ta'lamu, ba ku ji ba ne ko ba ku sani ba ne? Ya ce alam tara. Yana so ya gwada ma ƙarfin imaninka, idan ka ji an karanta to kaman ka gani ne, saboda Allah ne ya gaya ma. Ƙarfin jin ya zama kaman ka gani da idonka ne. Dan idan kai ka gaya mu, in wani ya zo ya gaya mu, khabar ne yahtamilu sidq, yahtamilu kadhib, zai iya zama ƙarya, zai iya zama gaskiya. Amma in Allah ya ce maka shin ba ka gani ba ne, wai Allah yana so ya gwada maka ko ji ka yi ya zama ƙarfin imaninka kaman ka gani ne da idonka. Shine Allah yake cewa alam tara, baka gani ba ne, saboda ya san da jinsa da in ya ce maka baka ji ba, baka gani ba, duk abu ɗaya ne. Alam tara ilal ladzina kharaju min diyarihim, nan Banu Isra'ila ne Allah yake ba mu labari a kansu. Malamai wasu suka ce sun gudu ne daga cikin garinsu saboda wani cuta ya shigo, kaman irin cutan da ya sauko kaman COVID-19 ko wani kuturta ko wani abu.
Da yake addabansu. A ƙa'ida kuma hadisin Annabi ya ce idan bala'i ya shigo ya samu gari kana ciki, to kar ka fita, in kuma ka fita kar ka dawo. To su kuma Allah ya ce ka, wasu kuma suka ce a'a, yaƙi ne aka ce su yi, saboda ayan da za ta zo gaba, wa qatilu fi sabilillahi. Yaƙi ne aka ce su yi, suka fita saboda suna tsoron mutuwa. Sai Allah yake ce musu a'a, kharaju min diyarihim, wai sun gudu daga cikin, sun fita daga cikin gidajensu, wa humu ulufun hadaral mauti, kuma ga sunan da yawan gaske. In ka ji an ce alf dubu, alaf dubunni, uluf dubun dubu. To su ba wai kawai alaf ba ko alf ba, ulufun. Wasu kuma suka ce a'a, uluf ana nufin suna da yawa, suna cunkushe, kamar da Allah yake cewa law anfaqta ma fil ardi jami'an ma allafta baina qulubihim walakin Allah allafa, wato Allah ya haɗa kawukansu. Wasu malamai a nan suka ce uluf da ake nufi a nan ana nufin wancan kamar allafa bainahum din ne, cewa Allah yana kwatanta fitansu, sun fita suna haɗa kayukansu da mugun yawa. Wasu kuma suka ce a'a, uluf jam na alf da jam, akwai jam'i, akwai jam'ul jam'i, a ce abu da yawa, a ce da yawan gaske ya fi da yawa. Wa humu ulufun hadar al-maut, sun fita wai me dalilin fitansu? Hadar al-maut, wai suna tsoron mutuwa. Sai Allah ya ce ok, kun fita ne kuna tsoron mutuwa. Wa qala lahumullahu mutu, to inda kuke din yanzu ku mutu. Ba kun gudu ba ne saboda na ce ku tsaya kun ki ku tsaya, wai gudun mutuwa ne, to ku mutu yanzu a nan wajen. Faƙala lahumullahu mutu, sai Allah ya kashe su, summa ahyahum, sai Allah kuma ya rayar da su. Wasu malamai suka ce a'a, wani annabi ne ya zo wucewa ya ga halin da suke ciki, sai ya roki Allah ya rayar da su, sai Allah ya rayar da su. Faƙala lahumullahu mutu summa ahyahum, Allah ya rayar da su. Me Allah yake so ya gwada ma mutum a nan? Duk abin da ya same ka, ko kuma in wani abu kake tsoro na mutuwa, to aina ma takunu yudrikumul maut walau kuntum fi burujin mushayyada. Duk inda kuke hakika mutuwa zai same ku. Ba wai idan Allah ya ce ka tsaya a waje kaga cewa kai, in na tsaya a nan akwai alamun ko yunwa ya kashe ni, akwai alamun ko talauci ya kashe ni, akwai alamun wani, a'a, in dai ka tsaya ne saboda Allah akan ko me kake, to ka sani in ka gudun ma duk inda ka je zaka tarar da mutuwa. Ita mutuwa ba a guduwa mata. La yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Idan lokaci yayi ba za ku ƙara ko awa ɗaya ba, ba za ku ƙara ko sakwanni ba, mutuwa zai zo ya same ku. To su ma wa'innan mutanen sai sa ake magana zamanin Annabi Sulaimanu, lokacin da in mutum zai mutu yakan ga mutuwa ta zo. Ranar mutuwa ta zo ɗaukan wani, sai ya ga mutuwa tana ta kallon shi, ana mala'ikan mutuwa yana ta kallon shi. Sai ya zo ya samu Annabi Sulaimanu ya ce da Allah ka cewa a cikin aljanunka ko iskanka wani ya ɗauke ni ya kai ni ƙasan Hindu da sauri, saboda na ga mutuwan nan za ta kama ni. Ana ɗaukansa da sauƙi aka kai sa ƙasar Hindu, yana fitowa sai mala'ikan mutuwa ya ɗauki ran shi. Ashe tuntuni mala'ikan mutuwa yana mamaki, a ƙa'idan time ɗin ya kamata a ce ya ɗauke sa a India, amma kuma ya zo ya gansa a wajen Annabi Sulaimanu. Ya gansa a wajen Annabi Sulaimanu. To shi mala'ikan mutuwa yana mamaki me ya tsayar da shi a nan bai tafi can ba, shi kuma yana nan yana ta Allah Allah zai ɗaga ya tafi wajen da aka ce a ɗauki ransa. Kaga kenan da ma ya tsaya a wajen da bai mutu ba. Amma ita mutuwa in lokacinta ya yi to ba a guje mata. Shine karatun da ayan take so ta ba mu. Idan Allah ya sa abu zai same ka, to ba za ka mutu ba, za ka guje mata ba. A cewa kharaju min diyarihim wa hum ulufun hadara al-maut fa qala lahum Allahu mutu summa ahyahum inna Allaha sanishi Allah lazu fadlin ala nas, wato Allah mai cikakken fadala ne akan mutane, walakin na aksaran nasi la yashkurun, sai dai daga yawa daga cikin mutane ba sa godiya akan abin da ya ba su, ko na lafiya, ko na arziki, ko na ‘ya'ya, ko na dukiya. Duka wannan Allah yakan ba wa mutum ya manta da me aka bashi.
To shine Allah yake magana a nan wajen, na ba su karatu, na ba su ilimi, na ba su abubuwa, na ce su zauna kar su fita a gari, amma suka fita saboda tsoron mutuwa, kuma na kashe su, na raya su don in gwada musu ni Allah ni nake kashewa, ni nake rayawa. Walakinna aksaran nasi la yashkurun. Da yawa daga cikin ni'imomin da Allah yake ba wa mutane ba sa godiya akai. Allah ya sa muna cikin masu godiya.
وقاتلوا في سبيل الله واعلموا أن الله سميع عليم.
Wa qatilu fi sabilillahi wa'lamu anna Allaha sami'un alim. Ku yi yaƙi saboda Allah, saboda tsaida kalimar Allah, saboda tsaida addinin Allah. Kaga wannan ayan yake gwada maka na baya dalilin fitansu yaƙi aka fardanta musu suka gudu. Sai sa Allah yake biyo su yana, a'a, kuna guduwa saboda Allah, ku tsaya mana saboda Allah, ku yi yaƙi saboda Allah. Wa qatilu fi sabilillahi, ku yi yaƙi saboda tsaida kalimar Allah da tsaida addinin Allah. Wa qatilu fi sabilillahi wa'lamu, ku sani, sani shi Allah, annallaha, sani shi Allah, sami'un, mai ji ne, alimun, masani ne da in ka fita ma ba dan saboda shi ba ya sani, in ka fito saboda shi ma duka ya sani. In an fardanta yaƙi ba a guduwa. Duk abin da Allah ya fardanta maka, bai fardanta ba sai dan amfanin kanka, kamar yadda karatu zai zo a gaba. Wa qatilu fi sabilillahi, ku yi yaƙi saboda Allah. Wa'lamu, ku sani, annallaha, sani shi Allah, sami'un alim. Man dhal ladhi yuqridu Allah.
من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له أضعافا كثيرة والله يقبض ويبسط وإليه ترجعون.
Man dhal ladhi yuqridu Allah qardan hasanan fayudha'ifuhu lahu ad'afan kathira wallahu yaqbidu wa yabsitu wa ilayhi turja'un. Wane ne zai, man dhal ladhi yuqridu Allah qardan hasanan, wane ne zai ba wa Allah rance, rance mai kyau, fayudha'ifuhu lahu ad'afan, ya ninka masa ad'afan fiye da yanda ya ba wa Allah, kathiran, mai yawa. Kaga a nan kaman in an farlanta wa mutum yaƙi ne, aka ce ka fita yaƙi, wani zai ce baya da makami, wani zai ce baya da doki. Alakan ayan nan da na bayanta kenan. Wani zai ce baya da makami, wani zai ce baya da doki, wani zai ce baya da kaza. Sai Allah ya ce kar ka damu, idan na ce a je yaƙi, je ka nemo kuɗi ka sayi makami, in ka zo lahira zan biya ka. Je ka nemo kuɗi ka sayi doki. Man zallazi yuqridullaha, arziki ne zai hana ka fita yaƙi? Je ka nemo bashi mana. Ba wai bashin ni Allah zai amfana ba, a'a, ka je ka nemo. Shine a nan irin wannan an zo za a fita yaƙi, Sayyidina Usmanu ya je ya kawo wa Annabi sallallahu alaihi wasallam dawakai 1000 da makaminsu da siddinsu ya kawo. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fito yana shafa dawakan yana, Allah, na yarda da Usmanu, kai ma ka yarda da Usmanu. Allah, daga yau ba abin da Usmanu zai yi wanda zai cuce shi ba'dal yau. La darra ma fa'ala Usmanu ba'dal yau. Duk abin da Usmanu zai yi daga yau ba zai ƙara cutansa ba. To kaga a nan ya ninka, Allah zai ninka masa. In ayan tana alaƙa da na bayanta kenan. Kuma ayan umumi ce, ba wai kawai sai yaƙi ba, duk wani abun da ake nema, sawa'an ko ginin masallaci, sawa'an ko gidan marayu, sawa'an ko wani taimako, ko taimakon almajirai, ko taimakon masu karatun Ƙur'ani, kowane abu in ka yi don Allah, to ka ba wa Allah rance ne. Kar ya zama irin na Yahudawa. Su Yahudawa da aka ce Allah a ba da rance, sai suka sa hankali, suka ce duk inda ka ji an ce ba ni rance, ɗayan biyu ne. Wanda ya ce ba ni rance ba ya da shi, wanda aka je karɓar rance a wajensa ya fi wanda ya ce ba ni kuɗi. Don haka Allah ya ce a bani rance, don haka Ubangiji a'uzu billahi, shi baya da shi ne yasa ya ga masu shi ya ce yana so.
Sai sa Qur'ani yake cewa laqad sami Allahu qawlan ladina qalu inna Allaha faqirun wa nahnu aghniya'a sanaktubu ma qalu wa qatlahum al-anbiya'a bighairi haqqin wa naqulu zuqu adhabal hariq. Hakika na ji labarin abin da Yahudawa suke cewa, dan na ji an ce a bani rance, cewa ni fakiri ne, ƙarya suke yi. Ya ayyuhan nasu antumul fuqara'u ila Allah wallahu huwal ghaniyyul hamid in yasha yuzhibukum wa yati bi khalqin jadid wa ma zalika ala Allah bi aziz. Ya ku mutane, ku ne marasa arziki, ku ne ba ku da kuɗi, ku ne kuka rasa abin da za ku ci, sai kun jira na kawo muku. Dan ba wanda yake fitar da shinkafa daga ƙasa sai ya zura ya jira ya ga waye zai bayar. Idan kuka sa abinci a ƙasa, waye kuke sai sa Ƙur'ani yana cewa a fara'itun ma tahrisun a antum tazru'unahu am nahnu zari'un a fara'itun ma tumnun a antum takhluqunahu am nahnu al-khaliqun. Duk abin nan da kuke ci da abin da kuke sawa a cikin mahaifiyarku na mata, ka taɓa sa shinkafa a ƙasa, ka bi shinkafar ƙasa kai kai sai da ta fito da zangarniya, ko Allah ni nake ɗaukan wannan aikin in yi? Allah shi yake fito da shinkafa in an sa ta. Idan ka sa maniyi a cikin mahaifiyar matanka, kai kake bin maniyin cikin ciki ka ci gaba da haɗawa har Allah ya fito maka da shi, ko antum takhluquna am nahnu khaliqun? Mu ne muke shirya ɗan ko ku ne? Allah ya ce mu ne duka. To in dai ko baka da aikin da zaka yi na arziki sai wannan, to babu babban talaka irinka, ba mai arziki sai Allah. To shine anan Allah yake magana cewa man zallazi yuqridu Allah qardan hasanan, wane ne zai ba wa Allah rance, rance mai kyau? Abinda Allah yake nufi da rance mai kyau, ya zama kuɗin halal ne. Karka je ka ɗibo kuɗi na marayu, Allah ya baka kuɗin marayu, ka cinye kuɗin, ka zo kana ta amfani da shi, sai kaga za a gina masallaci, ka ɗauki wannan kuɗin marayun ka je ka bayar ka ce a gina masallaci. Allah ba zai karɓa ba. Sai sa ya ce qardan hasanan, wato rance mai kyau. Idan ka zo a can gaba, kamar ka tambayi Allah ne, me za ka bani? Allah ya ce masalul ladina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi ka masali habbatin nambatat sab'a sanabil fi kulli sumbulatin mi'atu habba wallahu yudaifu liman yasha wallahu wasi'un alim. Misalin wanda ya bada rance ma Allah, in ya bada guda ɗaya, kamar zangarniya ne na gero, in ta fito da guda ɗaya, sai ta fito da habbaya na wannan guda 100. To wannan guda 100n zan mai da shi guda 700, in ji Allah. Wallahu yudaifu liman yasha, Allah yana ninka wanda ya ga dama. To Allah yana neman rancen mu jama'a. Duk wanda ya ga aikin alheri da zai yi a wannan rayuwa, ba wai sai na Banu Isra'ila ba, a'a, mu ma da muke wannan zamanin, duk abin da kaga za ka yi dan Allah, ka yi shi dan Allah ɗin, Allah zai ninka maka. Man zallazi yuqridullaha qardan hasanan fayudaifu lahu adafan kasira wallahu yaqbidu wa yabsit. Ubangiji fa shine yake kame arziki ya dunkule ta ya hana ka, wa yabsit kuma shine yake yalwatawa. Ma'ana karka ji na ce ka bani bashi ka tsaya kana mun kallon raini Allah, a'a, ni ne nake azurtawa kuma ni nake talautawa. Don haka idan kaga ka samu kuɗi na ce ba ni wani abu a ciki, arziki na ne nake cewa ba ni kayana, kai me naka a ciki? Saboda ni Allah yaqbidu wa yabsit, shi yake ɗauke arziki in ya ga dama, kuma shi yake yalwata arziki. Don haka samunka da ya ce ka bashi, ba wai ya ce ka bashi don babu ba ne, a'a, don ya jarraba ne ya ga za ka bayar ko ba za ka bayar ba. Wallahu yaqbidu wa yabsit wa ilaihi turja'un. Ba wai arzikinku ba kawai za ku bani, hatta kai ɗan adam da nake cewa ka bayar, ba arzikin ne zai zo gare ni ba, kai ma ina jiran ka, kai waje na za ka dawo. Wa ilaihi turja'un, zuwa ga Allah za ku koma gaba ɗaya.
ألم تر إلى الملأ